Ni ma haka na gan shi.
Me ke nuna mata? Na ce me kike nuna mata?
Haba malam, ya kawai zaka fusge waya na hannuna? Bidiyo fa nake nuna mata, kuma wannan abu ne wanda ya shafe mu namu na mata.
Ƙarya kike, munafukar banza, munafukar wofi.
Yaya, wai me yake damun ka ne? Ko ma me take nuna min, ina ruwanka? Ha?
Na ji, babu ruwana. Gaya min wani bidiyo take nuna maki.
Bidiyo ne nake nuna mata na wani malami da yake yin wa'azi akan samarin da suke yin abin da bai dace ba da 'yan matansu kafin su yi aure.
Ƙarya kike, idan gaskiya ne nuna mu gani.
Gaskiya ƙawata, wallahi abin yayan nan naki yayi yawa. Ya yake yin abu sai ka ce wani zautacce ne wai.
Ni ma abin da ke bani mamaki kenan.
Ni dai kawai bara na zo na tafi, saboda kafin ya dawo ya ƙara yi min abin da kuma ba shi kenan ba.
To bari in zo raka ki ko da falo ne.
Gara ma ki zaman ki, ni zan yi tafiya ta. Bashi.
Ki yi haƙuri fa.
Idaniya ita ba ta san bako.
Hello? Eh, na gane. Ha, haba, haba, haba. Kin san zan iya, ke ma sai ka ce baki san halina ba. Ni ɗin ce fa, ni ce fa. Kafin ma na sanar da shi wace ce ni, ai sai na yi mugun bashi wahala. Ke ma kin sani ai. Abu sai ka ce baki san ni ba. Shikenan, babu damuwa, ba matsala. Yanzu ma wurin shi za ni. Shikenan, ba damuwa.
Murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye kankane bai ɗau hukunci ba, to duniya kenan bata san gwani ne ba.
Wallahi kin gan shi.
A ina kika samu wannan bidiyon?
Wallahi ni ma kin ga wata ƙawata ce nan ta turo min shi.
Amma gaskiya bidiyon nan yayi matuƙar bani mamaki.
Wallahi kan ma haka.
Ah!
Ni ma haka na gan shi.
Me ke nuna mata? Na ce me kike nuna mata?
Haba malam, ya kawai zaka fusge waya na hannuna? Bidiyo fa nake nuna mata, kuma wannan abu ne wanda ya shafe mu namu na mata.
Ƙarya kike, munafukar banza, munafukar wofi.
Yaya, wai me yake damun ka ne? Ko ma me take nuna min, ina ruwanka? Ha?
Na ji, babu ruwana. Gaya min wani bidiyo take nuna maki.
Bidiyo ne nake nuna mata na wani malami da yake yin wa'azi akan samarin da suke yin abin da bai dace ba da 'yan matansu kafin su yi aure.
Ƙarya kike, idan gaskiya ne nuna mu gani.
Ga idaniya ita ba ta san bako.
Kai! Ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne.
Gaskiya ne. Ba ƙarya ba ne.
So halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye ya kankane bai ɗau hukunci ba.
An gaya maka ni ɗin kan wallasa ce? Ka yi tunanin da nake ce maka kana ina in zo mu haɗu shine za ka. To zuwan da na ai ba wai na mahaɗin ba ne ba. Na in gaya maka ne da da yanzu ba ɗaya ba ne ba, ka gane? Na rantse da girman Allah ka kusa ɗiban kashinka a hannu.
Baiwa Allah, wace ce ke? Magana nake miki na ce wace ce ke kuma daga ina?
Ka kwantar da hankalinka. Za ka san ko ni wace ce ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin lokacin ina son in samu abu mai ɗan sanyi na sha, sai na gaya maka ko ni wace ce. Fatan ka gane.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne.
To ba damuwa, ba matsala.
Waye ya tantance wanda shi yake zaune, shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye ya kankane bai ɗau hukunci ba, to duniya kenan bata san gwani ne ba. Mara juriya bar shi bai gane hanya ba, kansuwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Dama na gaya ma, idan babba bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar ka da shi ba. Ya fuskar? Ina fatan dai bata kumbura ba ko?
Mai fuskar tawa ta za ta kumbura?
Ba komai. A mu je mu samu guri mu zauna ko?
Abdulmalik, wace ce wannan? Ban gane ba, ina maka magana kun tsaya kun yi jugum-jugum sai ka ce wasu kurame? Kuka kurmance ne ban sani ba.
Sai dai shi ya zama kurma, saboda bai da amsan tambayar nan, amma ba ni ba.
Malama dakata dan Allah, ban sa da ke ba kake kwashi.
Haka ne, don ko shi kansa bai san wace ce ni ba. Don haka kar ki ɓata wa kanki lokaci wajen sanin ni wace ce. Domin samun amsar haka a gurina abu ne mai matuƙar wahala.
Dan Allah dan Annabi ki faɗa min wace ce ke. Sana kuma me naki na dalilin shigowa cikin rayuwata? Please, dan Allah ki faɗa min.
To kin ji? Har roƙonki yake. Sai ki gaggawan bashi ansa, ki gaya mai daga wace duniya kika zo.
Na ji zan baka amsar tambayarka, amma kuma ai ni baka bani abin da na tambaye ka ba.
Daga zuciya baki ya kai saƙo, ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Baiwar Allah, me kuma kike buƙata daga gare shi?
Daɗina da ke, shiga shara ba shanu. Ki bari sai an kasa da ke mana kafin ki ɗauka, kin gane?
Rike kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune, shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye ya
Ke banni da ɗan rainin hankalin nan. Kin san me ya faru?
Eh, ya kuka yi da shi ne Nizabatu?
Ni na gaji billahi azimi ya ƙara yi min wani idan ba sai na mai rashin mutunci ba Allah ya tsine min.
To ni yanzu ma haka bana na ina Big Brother, amma an jima za mu haɗu.
To ke yau baki san ma me ya faru ba. Na rantse da Allah hannuna biyar sai da suka zuba akan fuskar shi.
Na san baki da matsala, za ki ɗau shawarwari na, an jima mu haɗu.
Yana can na bar shi ɗan wahala.
Shaggiya mutuniyata, kina wuta.
Ɗan hau ne fa na ƙarshe, sai an jima.
A'a, ‘yan mata, ina zuwa ne haka? Ina zan kai ki ko zan
Malam, wai kai kurma ne ko yaya akai?
Tun da na tare ka na faɗa ma sunan unguwar da zan je har sau nawa ka ki yadda, ya kake so in maka? Ka ki ji, ba ma ka ji ni ba ashe balle ka san inda zan je.
Eh, kusan hakan kuma ai kin ga matambayi ai baya laifi, kuma tambaya mabuɗin ilimi, ko ba haka ba?
Ai ko za ka daɗe baka samu ilimin ba tun da ni ba malama ba ce.
To da Allah ko zan iya sanin sunanki?
Malam, wai me damuwanka da sunana ne? Me alaƙa ta da kai da har zaka addabi rayuwata haka nemi sanin sunana?
To laifi ne in na tambayi sunanki?
Kuma kowa ya ɗebo da zafi bakinsa ba?
Kuma an ce a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani.
Daga zuciya baki ya kan yi sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Ni fa kwata-kwata ban gane me kake nufi ba.
Ka fi ɗan dako sanin tasha. Amma malam bari ka jin gaya maka. Gaskiya nake gaya ma, ya zama dole ne ka nemi yarinyar nan.
Ni fa kwata-kwata ko ka sa kaina ga baki ɗaya yayi zafi. Dan Allah ka yi min yadda zan fahimce ka.
In kuma ba haka ba, wallahi kana ji kana gani kwaɓarka za ta yi ruwa.
Kaina baya ja kamar yaya.
Wannan ma kaɗan ka gani, saboda haka ta inda aka hau ta nan akan sauka.
To yanzu shike da na ji, me kake nufi, ya kake so a yi?
Matsala ta da kai kwata-kwata kanka baya ja, to ina nufin ka kira ta sai mu zauna domin mu san menene mafita.
In kira ta?
Ga idaniya ita ba ta san bako.
Ok, shikenan ba matsala.
Ni sunana Anisa, amma sunana na gaskiya Fatima, wanda kuma mutane suka fi sani na da shi shine Antifi. Ka kwantar da hankalinka, na san abin da yake faruwa da kai tun daga farko har ƙarshe. Tun daga kan budurwarka wacce ta rasu har izuwa wa'innan wa'inda suke son ka, kai kuma ba ka son su. Wannan halayya taka tana burge ni matuƙa. Yana da kyau mutum ya ra'ayin kansa, ba wanda za a sa shi dole ba.
Malama, ki sassauta kalamanki, in ba haka ba yanzun nan zan miki ɗanyen aiki.
Wai me haka ne? Dan Allah dan Annabi ki faɗa abin da ya kawo ki. Saboda kina so ki zama barazana a rayuwata. Ki tashi ki bar wurin da na ce. A'a, ko dole ne?
Shikenan tun da ka ce na tafi, amma wallahi ka sani, ka shirya saka liƙabi, in ba haka ba shiga jama'a sai ya gagare ka.
Baiwar Allah, wai dan Allah wace ce ke? Kin zo gaba ɗaya duk kin dagula mana lissafi.
Kin san shi lissafi lissafa mutum yake. Garin yin lissafi sai lissafi ya lissafa ka. Saboda haka ba kwa buƙatar ƙarin bayani daga gare ni. Amma na san dole wata rana sai kun neme ni. Musamman lokacin da lissafi ya ƙwace mu.